Mata gidan take ko ba ta nan ne?
Tana gidan ubanki, 'yan iskar yarinya.
Kika shigo ko sallama babu?
Lallai kuwa zaki tabbatar da cewa ni 'yar iska ce tantiriya daga ranar da na haɗa shimfiɗa da miji.
Ƙarya kike, 'yar hau ƙaramar 'yar balaja'u.
Dakata Hafsa, to ke a tunanin ki wannan hargagin da kike min abin da na niyya zan fasa ne?
Mijin Ƙawata.
Bajinta Resources Nigeria Limited brings you another tear-shedding web series.
Sabon kawo muku kayatattun shirye-shirye musamman shekarar 2024 da muke ciki. Sabon shiri ne da suka kawo muku wanda za su gwangwaje domin fitan muku da zare da abawarsa, domin kuwa inda ake zaton wuta a makera sai aka ganta a masaka.
Me makomar zamar bautar da nake maka?
Kin ga abin da kike tunani ba haka ba ne.
Kai ma ka san baka mun adalci ba.
Gaskiya sun aikata kuskure.
Wai dama tuntuni ba a huce wajen nan ba.
Nan gaba kaɗan auren mu zai haramta.
Kin san wannan lamarin ba ƙaramin mamaki ya bani.
Sai daga bayan na shiga motarsa kuma sai tashi daga Safuwan mijin ƙawata da na sani ya koma wani mutum daban wanda yake neman soyayya ta.
Mijin Ƙawata. Masu iya magana na cewa soyayya yana da rai a lokacin da aka halicce shi, tabbas yana yawo ne kuma yana gudanawa a cikin jini tsakanin ma'aurata ko kuma masoya guda biyu. Sai dai kash, idan kuma ransa ya zo ƙarshe, tabbas ana iya samun dambarwa, domin kuwa kamar tsuntsu yake, yakan tashi daga kan wancan ya koma kan wancan.
Ya za ki shigo har cikin gidanmu ki zo ki ringa gaya mana irin wannan banzayen maganganun?
Wai da shin wai me ma yake faruwa?
Ke tsohuwa, ke da yarki kuna neman jefa kanku ga masifa da bala'i.
Mu je ka yi wancan motar, mu je, mu je.
Wannan furucin da kika yi min shine ma ya tabbatar cewa kine mun hasada wallahi.
Mijin Ƙawata.
Tunda Allah subhanahu wataala shi ya ba su daman ƙara aure, kuma ke kin ce a'a.
So nawa zan yi blocking ɗinka kana canza layi kana kirana?
Kada ki saki na kama ki kina tarayya da wani.
Na amince za mu gamu da kai, amma so ɗaya.
Zan iya kashe mace wallahi akan mijina.
Mijin Ƙawata. Samar da labari Imam Abdu Bandarawo, mashirin shirin Saminu Bajinta, wanda ya bada umarni M Sagir Dimara Dona.
Bangaren kishi ko? Wallahi ilimi na bacewa yake in zama jahila. Hankali na gushewa yake in zama mahaukaciya. Sannan idanuwa na rufewa suke in zama makauniya. Haka zalika kunnuwa na toshewa suke yi in zama kurma.
Mijin Ƙawata. Ku subscribe ku danna mana karwa a YouTube channel ɗin mai suna Bajinta Hausa TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku.
Duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare.
Mijin Ƙawata, mijin ƙawa. Abin tausayi, agole ce tana hawaye, agole ce ta shiga yanayi, agole ce na babu daɗi, agole ce.
Lafiya ƙalau, ya mutan gida?
Amma Umma, me dalilin da ya sa baba ya kore ta?
Ba shi da wani dalilin da ya wuce son zuciya, domin ya biye wa wannan shiɗaniyan yarinyarsa da ba ta son zaman Hamida a gidan nan, shine ya kore ta. Kuɗi ne aka bashi ya kawo min ajiya, ina bacci aka shiga aka ɗauke kuɗin. Shine ya tara mu gaba ɗayanmu yake tambayan mu, shine Amira ta ce Hamida ne ta ɗauke, shine ya kore ta.
Haba Adama, me yasa ba kya son a zauna lafiya ne ke? Haɗa ni zaki da yaran nan? Saraju?
Sannu baba, ina yini?
Na gaji.
Na lafiya?
Lafiya. Wato wani abu ne ya faru a gidan nan da bai kai ne dogon fushi ba. Amma sai na yanke hukunci cikin fushi. Wanda yanzu haka ina da na sanin dalilin yanke wannan hukuncin.
Gaskiya ne. To dama annabi yayi gaskiya sallallahu alaihi wasallam. Shi sa ba a son yanke hukunci cikin fushi.
Gaskiya.
To amma tunda kuskure ne, ai Allah ya yafe mu.
Ku yi haƙuri. Ina nan ina bakin ƙoƙari na wajen neman ta. Wallahi Siraju, na yi takaicin barin 'yar nan gidan nan. Ladda ta bar gidan nan ko bacci ban iya yi ba. Na ƙawa zuciyar yarinyar.
Ba damuwa baba, ka kwantar da hankalinka, in Allah ya yarda za mu samu nasara wajen nemo ta duk inda take.
Insha Allah.
Allah ya sa. Ban jima da shigowa gidan nan ba. Kuma yanzu jira nake in sake fita. Allah ya sa mu dace.
Bara mu koma.
To ku gaida mutan gida.
Bari a kawo muku ruwa.
A'a, ba damuwa.
Ba damuwa ba. Mun gode. Wallahi daga gida muke shi.
Haba Adama. Ya kamata ki riƙa sa ma zuciyarki salama. Ke abu baya wucewa a gunki? Yaushe kika taɓa ganin na yi wannan irin dogon fushin? Kuma ɗan adam ai ajazi ne. Ba kya min kallon tara nake ban cika goma ba. Dan na yi kuskure shikenan sai ki ɗauki karan tsana ki ɗora min kuma ki haɗa ni da kowa.
Baba, zan fita.
Aisha, to ina?
Tallan abinci.
Talle a gidana? Na gaya miki tallan nan ba na son sa, ba na buƙatar sa. Ki kiyaye, ba za a je ba.
Baba, ka yi haƙuri. Tunda na riga da na dafa. Insha Allahu na maka alƙawarin daga yau ba zan ƙara ba.
Daga yau sai yau. Tunda an dafa, ki je ki. Amma kan na ƙara kallon talle. Na hana ki.
Na gode.
A'a. Talle a gidana. Ba zan lamunta ba.
Hajiya, lafiya?
Me kai wa Jidda da ya bata mata rai da ya sa har ta zo ta haɗa kayanta ta bar gidan nan?
Saboda gaskiya na gaya mata ba na son ta.
Ba ka son ta? Ina ce na raba ka da wannan mutsiyaciyar 'yar talakawa. Wato shine kake so ka ɓata mana zumuncin da ke tsakanina da mahaifiyar Jidda?
Hajiya, matar kirki ita ce wacce za ka gani ka aura, mai ladabi da biyayya, wacce duniya za ta gani ta alfahari da ita kamar Hamida.
Akul, kar ka ƙara kira min sunan wannan yarinya domin na tsane ta, na tsani jin sunanta ma. Kuma ina so ka sani, babu kai babu Hamida. Idan kuma ba haka ba, ranka zai yi mummunan ɓaci. Ka ji na gaya maka. Ko kana so ko ba ka so, Jiddan dai ita na zaɓar maka. Ka fita hanyar wannan yarinyar kafin ranka ya kai ga ɓaci. Shi kenan. In sake jin motsin ku kai da ita. Matsa ka ban guri.
Ko za ka mare ni ne? Eh?
Alaikas salam.
Hajiya, taimaka a samu abincin 150.
Gaskiya babu abincin 150 saboda ka san shinkafa ta yi tsada.
Haka ne kan Hajiya, a yi haƙuri. Taimaka mu iya 150 ɗin ce ta rage mu.
Shikenan, zauna.
Salamu alaikum.
Wa alaikis salam.
Baiwar Allah, don Allah dan Annabi ki taimaka min. Wallahi yunwa nake ji.
To.
Na gode.
Ba komai. Na san da ganinki kamar da damuwa a fuskanki, domin yanayinki ya riga da ya nuna, amma zan so ki kwantar da hankalinki sai ki faɗa min, insha Allahu zan taimake ki.
A'a, na gode. Ni da yake gani na, mutuwa kawai nake jira ta zo ta ɗauke ni in huta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baiwar Allah, me yayi zafi haka? Ke da Allah ya baki lafiya da hankali, kamata yayi ki gode masa akan baiwar da yayi miki. Ni mace ce, zan taimake ki in dai kika faɗa min damuwarki, amma ya sunanki?
Ni sunana Hamida.
Ayya Malama Hamida, insha Allahu Allah yana tare da ke. Zan so yanzu ki zo mu je gidanmu, insha Allahu iyayena za su zamo naki, ni kuma zan zama babbar ƙawarki. Duk damuwarki zan kawar miki da ita.
A'a, gaskiya ina tsoron kallon da iyayenki za su yi.
Hamida, kar ki manta ke musulma ce, kuma a ko ina musulmi yake dan uwan musulmi ne. Kuma ga ki mace, na tabbata iyayena ba za su walakanta ki ba. Ki yadda da ni dan Allah. Kin ji?
Shikenan, na gode.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Adama. Adama. Haba Adama. Yanzu kina ji na ina kiran ki ki ƙyale ni?
Dan Allah malam, ba na so in ji komai. Dan Allah malam, ka fita ka bani waje.
Ya kamata a ce ki koyi rungumar kaddara idan ta same ki, mai kyau ko mara kyau.
Kaddara? Ai wannan ba kaddara bane, ganganci ne. Kuma bari ka ji malam, na yanke halaka tsakanina da kai.
Ko ki wace irin mace ce? Me yasa baki da haƙuri ne? Wallahi kar ki sa wannan tunanin ya zame miki ciwo. Adama, me kike so ne wai in maki abin nan ya riga ya faru. Ban san ya za a yi shi ba.
Don Allah malam, ba na so in ji komai, na ce ka fita ka bani guri.
Adama, ni kike kora a cikin gidan nan saboda wannan abun kankane da ya faru?
Malam na sani, na ce ka tashi ka fita malam, ba na so in ganka.
Hamida kina ina, kin sha gwagwarmaya, duk inda kin kaje mutuncin ki sakaya, shiri irin na shaiɗan ki guje iya wuya. Hamida kina ina, ki fito na ganki ma.
Ga Siraje na ke ma, karki sana haukace.
A baba.
Na'am.
Ka dawo?
Aisha. Na dawo.
Sannu da Dawowa.
Sannu sannu. Yawa Allah. Sannunku. Lafiya. Lafiya ƙalau. Yaya?
Baƙuwa ce muka yi.
Daga ina?
Daga birni.
Ta zo ƙauye. To ina jin ki.
Mun yi magana da mama ta amince da zamanta. Shine ta ce baye ka. In ji me za ka ce.
Mama ta amince a zo a same ni. Ke! Aisha! Ashe baki da hankali? Daga zuwa talle, ki tsinto min baƙuwa a kawo min gida? Ki kiyaye ni! Ƙafarki, ƙafarta, ku fita a gidan. Tashi!
Na ga baba gidan nan. Gidan saukar baƙi ne. In baka manta ba har wanda addininmu ba ɗaya ba ma ka sauke a gidan nan. Kuma tana neman taimako.
Baba, dan Allah, dan Annabi baba, a taimaka min in zauna na ɗan wani lokaci kaɗan. Ba san raina bane ba na fito baba, dan Allah dan Annabi.
Wa sunanki?
Sunana Hamida.
Hamida.
Na.
Komi nake. Idan an ce Allah, sai na yi la'asar, babu komai. Ku je ku ɗaki, zan yi addu'a na yi shawara. In an daidaita Allah ya amince, sai a jima tare. Ba damuwa, ku je ku.
Baba na gode.
Dama ana haka?
Na rasa inda zan sa kaina saboda ke, ki dawo na ganki hubina kar ki shantake. Zan so ki zama uwar ƴaƴana a gaskake, ina kin kaje Hamida. Ki dawo gida Hamida. Na rasa inda zan sa kaina masoyiya.
Wai yanzu Umma ba za ki cire wa damuwar da kika ɗaura wa kanki ba?
Amira, yanzu damuwan ma ni na ɗora ma kaina? Amira, lallai wannan yarinyar baki da tausayi kuma baki da imani. A ce ‘yar uwarki ta jini ta ɓata, amma baki damu ba? Ai ya kamata ki fi ni damuwa.
Ni Umma ba abin da yake damuna, ni ba abin da yake damuna wallahi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ana sallama da Amira a waje.
Oke, ka ce ga nan zuwa.
Ya yanzu jira nake ta fito.
A wai kai ne? So nawa zan gaya maka cewa Salim ka daina zuwa gidanmu, ka daina zuwa ina nake saboda Salim na tsane ka, ban ƙaunar ka wallahi ko da na ƙwayar zarra.
Shi haka Allah ka yi mutum, ka rasa ɗan uwanka na jini, amma ko a jikinka. Wannan wani irin rayuwa ne wannan na wannan yarinya? Oh! La kyauta.
Yanzu dan Allah Amira, dan na ce ina ƙaunaki ki yadda da ni laifi ne?
Laifi ne kuwa Salim, laifi ne saboda ina so ka sani ko da mazan duniya sun ƙare ba zan taɓa auren namiji irin ka ba wallahi a duniyan nan. Ina so ka san da haka.
Gaskiya ne. Kusa sun yi gaskiya. Da dama san musu wani ƙoshin wahala. Ko iska na wahalar da mai kayan kara, wallahi ba zan daina son ki ba. Za ki gana ci. Wallahi za ki gana ci.
Ƙawata lafiya?
Wallahi ni da wancan mai siffan sauran ne duk ya biya addabi rayuwa na wallahi.
Waye kuma mai siffar sauro?
Salim mana, wallahi duk ya biya addabe ni, mutum ne shi mai shegen nacin tsiya wallahi.
Haba ƙawata, Salim fa ba shi da wani aibu. Sannan yana da kyau daidai gwargwado. Gashi kuma
Kin ga dakata, ni ba na son irin wannan, kar ki ƙara ɓata min rai kuma a karo na biyu. Ni kwata-kwata ba na son shi.
Ni magana in dai ba na Siraj ba ne ba na son shi, ba na son sake jin wani magana ɗa namiji in dai ba na Siraj ba ne. Siraj kawai nake so.
Allah ya baki haƙuri. Ba ni na karzo man barataya aka bani. Yanzu dai ina zuwa haka?
Wallahi akwai matsala, Zulaihat.
Matsala? Wace irin matsala, Amira?
Batan Hamida yanzu Umma ta riƙe wuta a gidan nan, ba ta barin kowa ya saki. Shi kanshi ma baba ma barazana take mishi. Na lura akwai ɓoyayyen sirri a tsakaninsu. Tunda Hamida ta bar gida, Umma ta samu wannan damar da take juya baba yanda take so. Wallahi yanzu in gaya miki, babanmu ma yana can cikin gari yana ta neman ta in gaya miki. Cikin shi ko abinci bai ci ba, abin tausayi. Wallahi halin da ake ciki ma in gaya miki yunwa nake ji, mu je gidanku ki bani abinci in ci.
Haba Amira, sai ka ce baki san gidanmu ba. Sanin kanki ne kowa shi yake ciyar da kansa. Dan ni kaina tun jiya rabona da abinci. Ina kuɗin mahaifinki da kika ɗauka?
Ke waye gaya miki na ɗauka? A'a wallahi ba ni na ɗauka ba.
Ke kakki raina min hankali mana. Ya za a ce ba ke kika ɗauka ba?
Wallahi ba ni na ɗauka ba. Kawai na ya samu daman ne na yi amfani da shi wajen zuga baba. Ni ba ni na ɗauka ba.
Idan ba ke kika ɗauka ba to waye ya ɗauka?
Aisha kine tun ɗazu kina ta aiki.
Girki nake ma saurayina zai zo shi in an jiman nan. Dambu nake yi don ma'abucin san dambu ne. Wallahi mun daɗe ba mu gamu ba, so nake na yi na gama kar ya zo shi ban garisa ba. Kin ga ko karare ma zan ɗebo ta bayan ta. Ina ga yau zan yi wanka.
Aisha. Ina zuwa.
Muna zance da ita ta tashi wannan ko ina za ta je? To.
Ki gama bari yanzu. Aisha, kin ga daga kunna waya har an kira ni.
Waye ne?
Sirat ne. Halo, assalamu alaikum. Ya kake, ya gajiya? Alhamdulillah, lafiya kalau. Lafiya ta kalau. Ina nan. Na kashe wayata ne sakamakon tashin hankalin da nake ciki. To shikenan, bari in tambayi Aisha sai ta gaya min, zan tura ma adres ɗin. Ke an jima. Aisha.
Na'am.
Kin ga waya muka yi da Surat yanzu. Yake tambaya na ina ina. Na ce yake gaya min sai in tura masa adres ɗin.
Ayya. To ai ba matsala.
Aisha, na gode fa.
Ba komai. Ai mun zama ƴan uwa.
Allah ya bar mu tare.
Kai, alhamdulillahi, wannan maganan ya min daɗi. Kai, Allah sarki Hamida na.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikumus salam.
Siraj, na ji kamar kuna zancen Hamida. An ganta ne?
Eh, na samu labarin inda take don mun yi wa da ita ta gaya mu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Dan Allah a ina kuka ganta?
Wallahi tana nan kuma tana cikin ƙoshin lafiya.
Ai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina tuna irin yadda na kuntata ma yarinyar nan kafin ta bar gidan nan. Ina tuna yadda na yanke hukunci cikin fushi.
Baba, ai ba kuka za ka yi ba.
Ni yanzu yarinyar nan ko za ta yafe mana irin kuskuren da ne mata?
Gaskiya ne baba, amma in Allah ya yarda babu komai, Hamida ba ta da matsala.
Na sani, na sani ba ta da matsala. Allah ka yafe mani. Allah ka yafe mani. In Allah ya yarda wannan hukunci cikin fushi ba zan ƙara shi ba.
Ni da Hamida aure kaɗai zai raba mu. Sirajo, dan Allah dan Annabi mu tashi mu je ka kai ni inda 'yata take.
Abin tausayi, agole ce tana hawaye, agole ce ta shiga yanayi, agole ce na babu daɗi, agole ce.
Gaskiya baka da imani, sannan baka san menene halacci ba a rayuwarka. Dama ka yaudare ni ne domin ka yi iskanci da ni, sannan har ka yi rikodin bidiyo na ka dawo kana ɓatanci a kaina. Ka sani cewa saura sati 2 aure na, amma baka da buri sai dai ka lalata rayuwata gabaki ɗaya a zuciyarka.
Bajinta Resources Nigeria Limited brings you another tear-shedding web series.
Daga Allah ne, daga Allah ne.
Don Allah, don Annabi yaro, ka yi haƙuri. Idan ka san sinadarin da za ka fesa mu, gani na ya dawo kamar yadda ka fesa yanzu ba na gani. Don Allah ka taimaka mu.
Dan ma ka ci sa'a ban gintse maka harshenka ba, idanuwanka kawai na taɓa.
Likita, likita, ina baba yake? Me ya same shi?
An fesa masa wani sinadari ne a cikin idonsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A story of one gentle and humble blind man who has a beautiful daughter with a quality and characters of
sabilillahi.
Ba mu sadaka saboda Annabi.
Gaskiya yarinyar nan kyakkyawa ce, ta bugawa a jarida. Dolen ki ko kina so ko ba kya so sai kin je makwanci na.
Gaba wallahi gyaɗa duniya ce. Ji nake kamar ina cin naman kaza.
Ai Anisa, ba ƙaramin sirri Allah ya ɓoye a cikin gyaɗa ba.
Kamar yadda ka saka ni a masifa, ba zan taɓa barin ka ku samu sukuni kai da iyalanka ba.
Daga Allah ne.
Wallahi tun da muke a rayuwarmu, wallahi ni ban taɓa sata ba. Daga ni har mahaifina wallahi ba mu taɓa ɗaukawa mutum abin shi ba. Dan Allah ku rufa mana asiri.
Amma da sai na je har kotun kolu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin tonon asiri ne?
How and why? Find out in Daga Allah Ne. Executive producer Saminu Bajinta. Screenplay Abubakar Ayyo. Story and produced by Saminu Bajinta. Directed by M. Sagir, the D Maradona. Wannan shiri zai dinga zuwar muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Bajinta Hausa TV duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Barka dai baba.
Barka da.
Ya aiki, ya al'amura?
Alhamdulillah.
Baba, ka gaba ko fuska ko?
Sosai kuwa.
Akwai wata yarinya Hamida. A can inda muke mun neme ta mun rasa. To bayan kwana 2 ta kashe wayar ta, kuma sai Allah ya taimaka ta kunna wayar.
Haka.
To bayan ta kunna wayar, a sa'a kawai sai na kira wayar sai ta shiga. Sai nake tambaye ta tana ina, sai take cewa bari ta turo min address din inda take. To kawai katsam na zo da kyar ma na samu nan din. So sai aka yi muku kwatancen ɗin nan din na zo. Aka ce min gidan Malam Ashiru. So da na zo sai na ga bai kamata in kirawo ta bakin ƙofa in magana da ita baka sani ba. Gwara ai mun sallama da kai mu yi magana da kai. Domin in ma bayani ga abin da yake faruwa, kuma na zo na tafi da ita.
Bawan Allah, wane ne sunanka?
Sunana Suraj.
Suraj, tabbas a nan gidan akwai Hamida. ‘Yata Aisha a wajen talle ta same ta, ta ɗauko ta, ta zo da ita guna. Amma a gaskiya Hamida, ba zan iya amincewa na ɗauki Hamida na baka ita ba.
Amma baba, ai da ita muka yi magana akan in zo nan ɗin in same ta mu tafi.
Malam Suraj, a zahiri Hamida ‘yar albarka ce, tana da hankali, ga iya zama, ga tarbiyya, ga ladabi, ga biyayya. Wallahi mun shaƙu mun saba. Aishan nan tamkar suna uba ɗaya uwa ɗaya. Gaskiya ba zan amince na ɗauki Hamida in baka ba.
Gaskiya ne baba, duk abin da ka faɗa akan Hamida ba kai ƙarya ba. Kuma ko mu ma a can a unguwa da mutanen gari abin da suke faɗa akan ta, ina roƙon alfarma a kirawo ta a tambaye ta, idan ta amince in tafi da ita to, idan kuma bata amince ba shikenan.
To, ba na kira Aisha ta kira min ita. In na ga akwai sanayya, akwai dangantaka, zan ga alama. In zai yiwu, sai in ba kai na haƙuri in baka ita.
Shikenan baba.
Aisha, zo. Aisha.
Na'am baba.
Kirawo Hamida.
To.
Ba ta kirawo ta.
To shikenan baba.
Amma a gaskiya Hamida, wallahi mun shaƙu. Tana da ladabi, tana da biyayya. Ga iya zama da mutane, ga sanin kimar iyaye. Kai, Allah ya saka mata. Amin wa alaikum salam.
Na rasa inda zan sa kaina saboda ke, ki dawo da kanki hubina, kar ki shantake.
Hamida. Kin san wannan mutum?
Eh.
Ya biyo sawunki. Ya ce kun yi magana a waya. Ya zo shi domin ya ɗauke ki ku tafi.
Surat.
Baba, dan Allah, ka yi haƙuri a tambaye ta ra'ayinta in ta amince ɗin.
Hamida, kin amince za ki bi ki koma gida? Kin aminta? Ɗan uwanki ne na gida? To, Hamida, a gaskiya ba a so na ba. Allah ya saka da alkhairi ya miki albarka. Baiwa Allah, zuwan ta nan gidana, na ga halaye na kirki a cikin gidana. Tabbas ta samu tarbiyya ta gari.
In Allah ya yarda baba, Hamida ta zama tamkar 'yar uwa a gurin.
Masha Allah.
Ni ma haka. Kuma lokaci zuwa lokaci zan ringa ɗauko ta muna zuwa muna gaisa da.
Masha Allah. Alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Amma alaikum.
Na gode, Allah ya saka.
Na gode, Allah saka da alkhairi.
Na gode. Gaskiya mun shaƙu. Mun shaƙu. Akwai tarbiyya da iya zama da mu'amala.
Na gode.
Babu damuwa. Hamida, sai ki je ki yi sallama da Aisha, tunda man nata bata nan. Ki ebo kayanki. Shikenan, ai ban kwana. Sosai. Amin.
Idan Umma ta dawo, na gaya mata na tafi.
Haka ne. Babu damuwa Hamida.
To na gode baba.
Babu damuwa.
Na gode. Allah ya saka.
Babu damuwa. Amin.
Ina ƙofar gida a mota.
To ba damuwa.
Na gode.
To ba damuwa. To ba damuwa.
Na gode baba.
To ba damuwa.
Yawwa.
Ikon Allah. Wallahi mun riga mun saba. To, Hamida kun fito? To Hamida. Aisha, sai ki raka ta. Hamida sai mun gaisa. Sai an kwana biyu. In Allah yadda. Allah sarki. Wallahi mun saba, mun zamo ɗaya. Kai! Rayuwa kenan. Ayyo Allah. Mutumiyar kirki.
Hamida.
Na'am, Surat.
Ki ci gaba da haƙuri da wannan abin da ya faru. Ki sa wa zuciyarki salama. Saboda kowane ɗan adam akwai irin tasu jarabawar. Kuma har kullum in ka zama mai haƙuri, ba abin da ba za ka zama ba a rayuwa. Kuma ita kanta wannan yarinyar da ta yi miki wannan abin, kar ki sa wani abu a ranki, ki ci gaba da ɗaukanta a matsayin 'yar uwarki. Su ma kuma ki ci gaba da ɗaukansu a matsayin iyayenki. Kar ki tunanin ko don su ba iyayenki ba ne aka yi miki wannan abin.
To shikenan Surat, ba komai, komai ya wuce.
Na gode da amincewarki sosai.
Kwantar da hankalinki, share hawaye, duk duhun dare ma gari za ya waye, a ce min ya aure mahaifo ta ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajiya, sannu da huta.
Yawwa Sirat, har ka dawo?
Allah Hajiya, na dawo.
Ai na ɗauka ma ko ka wuce wurin Hamida.
Hamida kuma Hajiya?
Eh. To, tunda kana son ta Siraj, ai dole ne ma in so abin da kake so.
Kuma gaskiya ne Hajiya.
Yaushe za ka min ita mu gaisa?
Eh Hajiya, ai ko kuma ma kika ce in kawo ta zan kawo ta.
To ba laifi, sai a kawo ta mu gaisa ko?
Shikenan Hajiya, na gode da wannan amincewa ta ki.
Sarki Hamida na. Kullum in na kasance da ke sai in danga jin wani irin farin ciki yana kama ni.
Umma.
Na'am Hamida.
In gaya miki wata magana?
Faɗa in ji mana, in ji abin da yau ya sa ki farin ciki a zuciyarki.
Ɗazu ne muka yi waya da Surat, yana tabbatar min da Hajiya ta yarda in zauna a madadin tsohuwarta.
Ke?
La Umma.
Kamar in tashi in sheƙa rawa. Hamida?
Umma.
Alhamdulillah, alhamdulillah. To aikin ga amfanin haƙuri kenan. Yau gashi an kai ga haƙurin. Tun dama mai haƙuri yakan dafa dutse har ya sha romanta. Kai inda dama ma har ya haɗe ta. Hamida na?
Na'am.
Ah, yau in ga Hamida a gidan nan zan sha rawa. Ba abin nan da ake ce me kuke cewa shoki ne ko shoki ne don ɗiɗɗibo ba? Kai! Allahu Akbar Hamida. Kin ga Hamida, ran da zaki ci, zaki sha kwalliya ne na gani na faɗa. Ai ina ji, ƙarshe ina ji zan je in yanko a tamfa ne ma mai rai a ɗinko miki Hamida. Hamida? Allahu Akbar. Sarki Hamida na. Ga wannan rana ta biki. Ba rawa zan yi ba ma ranan. Ai a filin nan sai na taka.
Hajiya, da akwai wani abin da ke buƙata bayan wannan?
Ba na buƙatar komai. Sai dai ina fatan aikin da na sake kin gama.
Na riga da na gama, na kammala.
Ba damuwa, je ki huta.
Assalamu alaikum Hajiya.
Alaikum salam.
Hajiya, ana ta shirye-shiryen tarbar baƙi ne?
Ai da gaske ka san. Ai dole in shiri kai kuwa. Sirikar farko? Ai dole a yi shirin tarbarta da kyau.
Gaskiya ne Hajiya, a shirya tarban nan da kyau saboda yau rana ce ta farin ciki.
Ka ji ka. A gaya wa agwagwa hanyar rafi? Shirya tuni mun yi nisa a cikinsa.
Gaskiya ne, ni ma bari in je in ƙara shirya saboda ina tunanin cewa kamar tana kan hanya ko kuma tana ƙoƙarin tasowa.
Yawwa, to kai dai ka je ka gama naka, ni ka ina nan ina yin nawa.
To ba matsala.
Allah ka asu lafiya.
Hamida! Hamida!
Na'am Umma.
Wannan kayan Hamida shi za ki sa. Domin gidan da za ki je, gida ne masu alfarma kuma masu arziki.
Umma, wannan ba kayan da kika ajiye ne bikin ce bikin yar makociyar mu za ki da shi?
Hamida, domin kaya ne wanda nake son su kuma na ba yadda nake so dan zan je biki da shi, da bikin bai zo ba fa. Ai dan na baki ba laifi ba ne Hamida.
Allah sarki Umma, na gode. Allah ya saka da alkhairi da irin ƙaunar da kike nuna min Umma.
Amin Hamida, ki yi wanka, ki tsala ado, ki ɗauki kayan nan ki saka in kin je dan Allah ki ce ma Hajiya ina gaishe ta, ki gaishe da kowa da kowa na gidan.
To shikenan Umma, bari in je in yi wanka.
To shikenan. Allah sarki, oh yar albarka, oh Allah. Allah ka sa in ga wannan biki. Yarinyar nan da wannan yaron. Wayyo.
Yau cikar wa'adi ne na rasa ki masoya, zanen zama gawa.
Na ƙara so.
Koko na kama da ciwon zuciya, ku tausayin hawa raina, kada ku yi raba ƙauna, ta zam jinin jikina, akan ta zan rasa kaina. Soyayya ra'ayi ne, kowa a bar shi da nashi.
Hamida.
Rashin hakan ta'adi
Kin ƙara so kenan. Masha Allah. Hakika gaskiya ke kyakkyawa ce fiye da yadda kike ganin kanki a madubi.
Kai dai kana da abin tsokana, wanda bai san ka ba zai sha wahala.
To na ji, yanzu mu shiga ciki, tuntuna Hajiya tana nan tana ta jiran zuwanki. Hamida, me yake faruwa?
Wallahi tun da na fito daga gida zuciyata take bugawa da sauri.
Haka ne Hamida, daurewa zaki, kuma ina son dan Allah in mun je ki saki jikinki domin Hajiya mace ce mai sauƙin kai kuma mai haba-haba da mutane.
Shikenan, to ba komai, mu je.
Hajiya, sirkarki ta ƙaraso.
Ke, dakata! Kar ki kuskura ki zauna min a kujera. Yar uban wace ce ke da zaki zo min gida? Kina mara asali? Shine zaki biyo ɗana har cikin gida saboda rashin kunya ki zo ki gurɓata min zuri'a? To bari ki jin gaya miki. Babu ke, babu ɗana. Ko inuwar ki bana son sake ganin ta shigo nan gidan. Ke da aka tsince ki a bola? Ina ke ina ɗan asali?
Hajiya.
Kar ka kuskura. Ka mun shiru, in ba haka baranka zai ɓaci. Dan haka ki fita daga nan gidan tunda ba gidan ubanki ba ne. Fita daga nan gidan nace tunda ba gidan ubanki ba ne. To ai ba gidan ubanki ba ne. Fita ki ba ni guri. Fita ka ɓata miki rai. Kai, gidan uban wa za ka kai kuma? Ko ma ka nemi guri ka zauna. In ka bi ta kuma yanzu za ka fuskanci mummunan ɓacin rai na kai ma. Tarko na kafa muku kuma tarko na ya kama. Don haka babu kai babu.
Na so ta so na haƙiƙa, ku tsaya ku ji, ko ka faɗo aibinta ni ba na ji. Shari zigar makiya Hamida karki ji, za mu ba su kunya, yarda da ni Hamida. Wayo Hamida. Ki haƙuri Hamida, me nai miki? Komai kike so gare ni zan bar miki. Ko dai magautan namu sun far miki.
Assalamu alaikum. Umma, shara kike yi? Na dawo.
Ya sa Hajiya?
Wallahi lafiyar salau, sun ce ma suna amsawa. Su ma suna gaishe ki.
Ina amsawa, Allah sarki matan kirki. Hamida, ya na ga kuma fuskanki da damuwa?
Umma, ba komai.
Ga komai kuwa, tunda na gani a fuskanki ana kiranki a waya kin ki ɗagawa. Hamida kenan. To waye ya kira ki?
Surat ne, Umma.
Daga.
Assalamu alaikum.
Hamida. Fito don Allah, ina nan ƙofar gidanku, ina son za mu yi magana. A'a, ki haƙuri mana, ba magana kawai na ce miki zami, dan Allah ki haƙuri ki fito mana.
Umma, Surat ne yake jira na waje.
Shikenan, je ki, in kika da kya mun bayanin abin da ke faruwa.
Mai kan fi so a zuciyarka kan sha wuya bai samu ba. Mai gudu ya sha gudunsa ya sha da ƙyar bai tsira ba.
Ɗauruwa ta ɗauri ɗaurin da ko kaɗan bai kuntu ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Dan Allah Hamida, ki yi haƙuri. Sanin kanki ne ba zan taɓa son wata ƴa mace kwatankwacin irin san da nake miki ba.
Ba buƙatar sai ka bani haƙuri. Duk abin da Hajiya ta faɗa a kaina gaskiya ne. Kuma ta sanatar da ni ne akan abin da na manta.
Dan Allah ki yi haƙuri ki saurare ni. Sanin kanki ne Hajiya ba za ta hana ni auren ki ba. Kuma ita ma Hajiya akwai na gaba da ita. Mahaifina yana raye, kawai da yayi tafiya ne. Kawai abin da nake so da ke mu jira dawowarsa. Da zarar ya dawo ba zai taɓa hana ni yin abin da nake so ba.
Har tsawon wani lokaci zaka bani ina zaune ina jiran ka a nan gurin? Haka kawai mutum ya ɗauki damuwa ya ɗora wa kansa. Kawai ka ɗauki soyayya ka bi ka sa a ranka duk ta da malmala maka lissafi. Siraj, Siraj, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Siraj, Siraj, menene haka? Me yasa ne ka? La ilaha illallah. Isa me Gisa gadina zo da Allah ka taimaka mun. Siraj, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya, me gida masa?
Taimaka ɗin ɗauko mana shi mu je. Siraj. Ka ci abinci?
Ban ci abinci ba.
Amma kana zaune kana tunani, Siraj. Anya ka yi wa rayuwarka adalci? Ni ma ka yi min adalci? Shikenan Siraj. Tunda haka ka zaɓa shikenan. Tabbas na yi sakaci. ‘Yar matsiyatan nan tana nema ta sace zuciyar Siraj. Ya zama dole na canza taku, kan na rasa shi, domin in har na rasa shi, rayuwata za ta tagayyara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Doctor, me ake ciki a jikin nasa?
A Hajiya, karki damu, ya dawo cikin hayyacinsa, kuma ina so da Allah a kula da shi, saboda wannan abin da ya faru da shi ya faru ne sakamakon damuwa da ya sa a cikin ransa. So da Allah a kula da shi kuma a kula da yanayin cin abincinsa.
Insha Allah, doctor. Na gode.
Allah ya bada lafiya.
To madalla, a sauka lafiya. Haba Siraj, haba Siraj, ya kake nema ka jefa rayuwarka a cikin matsala? Wace irin damuwa ce wannan zaka ɗauka ka ɗora a kanka? A kan mace kake nema ka salwantar da taka rayuwar?
Banza. Haka dai za ka yi haƙuri. Duk kulafucinka na banza ne. Ba zan taɓa bari ka auri wannan yarinyar ba.
Wanne yare nake so a kawo min da ita? Domin ta kaɗai ce ta tsaya min a rayuwata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan ba damuwa ba ne, honorable.
Anya Zara baki fara shaye-shaye ba?
Ranka dai, ina ganin fa yarinyar nan kamar akwai ciwon hauka a kwakwalwarta.
Ko dai shine ma mahaukacin ne.
Dukkaninmu daga asibitin mahaukata na Dawanau muke, mu likitoci.
Wai menai ne, menai ne, menai ne ni?
Na shiga uku.
To ina so na sanar da kai cewa kana yin rawa ne akan bindin kunama.
Kar ka kuskura ka shigo falo na ka ce za ka min rashin kunya. Yanzu zan sa jami'an tsaro su tafi min da kai.
Ina so ka sani akan kuɗi babu wanda ba zan taka ba.
Domin ba haka muka yi da kai ba. Da ka zo nan gurin agreement muka yi. Kana gaya min your job.
Ni ba shaidan ba ne. Ki kwantar da hankalinki.
In dai ba kuna so ku kai ni bango ba ne yadda ni ma zan zo in samu matsala akan aiki na, to ku bar ni haka.
Dan Allah yallaɓai, a taimaka a gano wace ce ni.
Hajiya, ina hankalinki ki jiya nake gaya miki na ba Malam Isa ya saukar Alƙur'ani.
Sabida wannan matar tana da matuƙar hatsari. Domin a gabana aka yi waya da ita ana son jariri.
To amma gaskiya ina jin tsoron kar ka zo ka yaudare ni.
Na jima ina son ki. Na jima ina ƙaunar ki.
Da ko sai ka ga yadda ake rigima tsakanin matacce da raye, don ba zan haƙura ba.
Ba faɗuwa a tare da ni, kuma hakan ne yasa ka janyo ni jikinka kuma na hannun damanka.
Ina so ku sani cewa ita fa lalata biki ce. Na ga kalar taku. Ni kuma ku saurari su zo muku da ita tawa.
Kai, gware ko ne ma kaciya aka. Laki na sake ganin ka a nan sai dai wani ba kai ba. Kuma a hakan ma na ɗana maka. Duk wanda zai kula wannan yarinyar, wallahi sai na kashe shi.
Wai menai ne, menai ne, menai ne ni? Wai menai ne na ga mutane na gudu.
Abin tausayi agole ce tana hawaye, agole ce ta shiga yanayi, agole ce na babu daɗi, agole ce.